Shehu Hankaka ne ce wai su in aka zo za a yi munazara da su, wai sai su manta ayar, su manta hadisi.
Da wuya ka ga sufi in dai muƙabala ce za a yi da shi ba ga an yi nasara. Saboda ana cikin maganar ma hankalinsa zai tafi, tunaninsa da abubuwan duk da zai ɗauke ta wurin annabi. Wallahi tallahi sai ya nemi aya ma ya rasa. Sai ya nemi wani hadisi da yake sai kama wajen ya rasa, annabi ya tare shi. Hasken annabi ya cika shi, ya manta ma da ayoyi da hadisan. Ya zai yi wannan irin wannan mutum, ya zai yi iya muƙabala bayan komai ma zai iya mantawa?
Kun san kuma kun san magana da ya faɗa kuma marar daɗi, wai abin da yasa suke manta aya su manta hadisin, wai tunanin manzon Allah. Garin tunanin manzon Allah ya manta maganarsa? Ai Qur'ani shine abin da manzon Allah ya zo da shi. Hadisai kuma maganganun manzon Allah ne. In dai tunanin manzon Allah kake kuma ya zaka manta maganganunsa? A ƙarya kake, wani shedanin dai kake tunani. Hankaka, Shehu Hankaka, ka faɗi gaskiya. Wani dai shedanin shehi kake tunani. Amma ya za a ka ce wai tunanin manzon Allah ne ya sa ka manta aya? A ƙarya kake. Ya za a ka ce tunanin manzon Allah ne ya sa ka manta hadisin? Ah, to me kake tunawa kenan? In dai manzo Allah kake tunawa kuma ka kasa tuna shi tare da maganganunsa, tuna shi duka mana. Ka tuna shi duka. Ai da manzo Allah kake tunawa da ba wanda zai kai ka ƙarfin hadda da riƙe hadisai da riƙe ayoyi, da manzon Allah kake tunani. Hasken soyayya? Wace soyayya ɗin, ta sangaya ko kuma wace? Ai maganar banza ce. Ai maganar banza ce. Ai inda soyayya, in kuma da gaske manzon Allah ake tunani, to ai ba yanda za a yi ma wai aya ta ƙwace maka. Ai da ma daga cikin karamar tuna manzon Allah din shine kai har abin da ma baka haddace ba mu ji ka faɗa. Ko ba haka ba? A ce saboda yana riƙe, ya riƙe salati ga annabi, yana tunanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to shine in ka tashi magana sai a ji kama wahayi, sai a ji maganar ka mai ƙarfi, sai a ji ayoyi, sai a ji hadisai, sai a ji bayanai masu ƙarfi albarkacin tuna manzon Allah. Amma ce kana tuna manzon Allah kuma ka zo kai ta tiri-tiri, a ƙarya kake, ba manzon Allah kake tunawa. Kun gane jama'a? Ai da manzon Allah kake tunawa, da albarkacin salati ga manzon Allah, da albarkacin tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da sai dai a ji in ana munazara da kai ba magana. To amma ka hankaka, ka dai yi, ka faɗi gaskiya, hankaka kake tunani, ƙarya kake. Ƙarya kake, hankaka kake tunani ba manzon Allah ba. Ko dai hankaka ko raƙumi. To shi yasa zaka kasa munazara, in aka ce ka jawo aya ka ji ayar ta ƙwace. Amma da manzon Allah kake tunani, to da albarkacin salati da tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan zai sa ayoyi su tabbata a harshenka ba su ƙwace ma ba. Hadisai su tabbata a bakinka ba wai su ƙwace ma ba. Ina fata muna fahimta. Tun ba haka ba, in ka ji ana cewa tuna wani abu ya sa wani abu ya kubce, to ai sai abubuwan kishiyoyi ne. Kun gane? Kama mai jin kiɗa sai a ce masa yanzu hadda kaza ta ƙwace. Saboda kiɗa abu ne na shaiɗanu, da shaiɗanci na kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da ayoyin Ƙur'ani ba za su haɗu ba. Kana jin kiɗa, to ayoyin Ƙur'ani dole su ƙwace maka. Amma ya za a kana tunanin manzo Allah ka ce ayoyin Ƙur'ani sun ƙwace ma? Ai sake kafuwa za su yi. Ƙarya kake, hankaka kake tunani a kar makallawa. To Allah ya datar da mu.